Kamata mu fahimta, ita fatarar nan fa bata ƙare da bayyana Sayyidina Rasulullahi ba.
To to.
Har yau akwai ahlul fatara.
To fa.
Har yau.
To fa. To.
Haƙiƙan wato ta'arifin fatara ba shine rashin wato aiko manzo a wani zamani daga zamanai ba zuwa ga wata al'umma daga al'ummatai ba. Wannan ba shine haƙiƙar fatara ba. Haƙiƙar fatara rashin isar saƙon wani annabi mursali daga Allah zuwa ga bayi. Daga koda a zamanin annabin ne, duk waɗanda saƙon wannan saƙon da Allah aiko wannan annabi da shi bai isa gare su ba, suna nan a matsayinsu na ahlul fatara.
Na'am.
Da haka hatta a yau ahlul fatara suna nan miliyoyi, ɗaruruwan miliyoyi akwai ahlul fatara hatta a zamanin nan. Kuma ahlul fataran nan, musamman mu a zamaninmu ko kuma ko da a zamanan daɗin ne, wani ta daƙiƙin dai.
Na'am.
Ba sharaɗi ne na mutum wannan uzuri na fatara ya sauka gare shi cewa kurin labarin bayanar manzo ya isa gare shi ba, ko labarin risalar shi wannan manzo ta isa gare shi ba. A yaya ta isa gare shi?
To.
Fatara ba za ta yanke ba sai a lokacin da saƙo na jakada da Allah ya aiko shi zuwa ga mutane ya isa zuwa ga mutanen a irin yadda Allah ya saukar da wannan saƙon, ba ya isar musu a baibai ba, ba saƙon ya je musu a burkice ba. Yanzu akwai da dama waɗanda suke a bayan ƙasar nan sun ji labarin musulunci, sun ji labarin Sayyidina Rasulullahi, sun san akwai Alƙur'ani, amma ahlul fatara ne har yau. Saboda me? Saboda propaganda ta tashoshin kafirci wacce take birkice saƙon na musulunci, take jafa'i ga Sayyidina Rasulullahi. An kai musu labarin manzon Allah ba a yanda manzon Allah ɗin yake ba, an kai musu labarin musulunci ba a yanda musuluncin yake ba, an kai musu labarin Alƙur'ani ba a yanda Allah ya saukar da Alƙur'anin ba. Waɗannan har zuwa yau ba kafirai ba ne, ahlul fatara ne.
Suna da uzuri.
Suna da uzuri wajen Allah. Haka yanzu a ranar gobe in Allah ya tashi alƙiyamun an zo hisabi, akwai kafiran wannan al'umma da dama waɗanda za su sha. Allah ba zai azabtar da su ba saboda saƙon bai isa gare su ba. Kuma waye babban ummul aba'is, waye babban mai laifi? Mu musulmi. Waye da alhakin iyar da wannan saƙon a bayan ma'aikin Allah? Mu da muka imani da saƙon. Amma muna yin abin da Allah ke nema da gare mu wajen iyar da saƙon na Allah, saƙon manzon Allah ɗin, muna iyar da shi ga al'ummar. Na tafi da nisa, na tafi Turai. Yanzu kanan nan, hatta a Kano akwai ahlul fatara, akwai ƙauyukan maguzawa waɗanda bayanin musuluncin ba a yi musu bayanin musuluncin a haƙiƙa yadda musuluncin yake ba. Labari kullum suke ji, labarin musuluncin suke ji. Ga su ga musulmin, amma ba za su je su iyar musu da saƙon musuluncin ba, ba za su kira su ba, ba za su bayyanar musu ba. Ire-iren waɗannan da ba a je an yanke hanzarinsu an yi musu bayanin musulunci da hujjoji masu gamsarwa na addinin musulunci ba, wannan suna da uzuri a wajen Allah. Da haka haƙiƙar abin da Allah yake nufi da wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula ba mujarradin bi'isar Allah yake nufi ba. Ubangiji yana nufin ya aiko manzo, kuma saƙon da ya aiko manzon da shi ya zama ya iyar da shi zuwa ga waɗanda aka ce iyar da shi a irin yadda aka ce iyar musu da shi. Tsarkakakkensa ba ya isa yana abin Wato ƙazantarwa, abin muzantawa, abin birkitawa. To wannan da shi da bai isa ba ɗaya suke. Haka akwai aiki a gaban al'ummar musulmi, amma kuma maimakon wannan aikin da yake gabanmu, mun shata kanmu wani aiki na daban, sai faɗa da juna, sai ƙiyayya da juna, sai gaba da juna, sai akuyanci, sai dabbanci, sai karnukanci. Ba a yi sati ba nan aka turo min clip jamhuriyar Nijar. Duk wannan hunin nasu da me shi ma ya sha hunin. Yadda ka zan haifaffen Agadas. Gashi ya sha wannan huna ma yana zancen Yesu Almasihu. Kalmar Allah, ruhin Allah, sirrin Allah ya zo ya iyar musu da saƙo. Me kuke yi ku? Wa ya hana ku? Yana da addinin da imani da shi, ya je ya yaɗa shi, ku kuma kun ƙi yaɗa naku. Kun bar ya naku ya naku mabiyacinsu cikin jahilci. Da waɗannan buzayen da ganinsu asalinsu musulmi ne aka mayar da su Kirista. Musulmin da kuwa zai iya karɓar ya sau musulunci ya karɓi kiristanci, to baƙin jahilcin da wannan musulmin yake ciki ya wuce misali. Jahilcin da musulmi zai murgina a ciki har ya iya karɓar kiristanci, to gara jaki da shi. To da haka ina amfani da wannan dama ina kira zuwa ga al'ummar musulmi, mu yi ƙoƙarin shagala da wannan amana da Allah ya ɗora a bisa wuyayenmu ta iyar da wannan saƙo na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma ina guje mana tsoron, ba ina ce muku sun tsira sun tsira ba, ahlul fatara ne, ahlul fatara ne. To idan sun tsira, mu kuma za mu tsira a wajen Allah da cewa ba mu iya musu da saƙon ba. Su sun sha, za su je lahira su ci bilis, Allah ba zai azabtar da su ba. To mu kuma da ba mu iyar musu da saƙon ba fa, haka mu ma bilis Allah zai ƙyale mu? Malami ana kiransa malami, yana da'awar shi malami, amma ba abin da ya ƙware sai kafirta musulmi, sai shirkanta musulmi, sai bid'antar da musulmi, sai ya gaba cikin musulmi, sai raba kan al'ummar musulmi. Yanzu wannan waɗanda duk suka zama ahlul fatara a zamaninsa, wannan zai sha a wajen Allah? Shi wanda suke cikin musuluncin ma ƙoƙari yake kullum ya fidda su daga musulunci, bare ma ya shigo da wani. To a gaskiya akwai aiki ba ƙarami ba gare mu.